Ya ku ‘yan uwa musulmi, lallai amana babban al'amari ne, kuma riƙe amanan babban matsayi ne duniya da lahira. Haka ƙin riƙe amanar sukurkucewa ce da taɓewa duniya da lahira. Lallai aikin da mutum zai samu taƙwa, ya samu ingancin ayyukansa, ya samu daraja, shine ya zama mai amana. A cikin wannan amanar zai zama ya kaɗaita ibadarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma amanarsa tsakaninsa da mutane zai zama akwai tausayi tsakanin halittu, saboda babu cin amana ya juna. Lokacin da Allah ya kawo amana ga manyan halittu, sammai da ƙasai da duwatsu, duk suka kasa ɗauka, sai mutum ne ya tarbi aradu ya ce shi kam a kawo ta, saboda shi bai san kansa ba. Kuma haka Allah ya ƙaddara ga mu a ciki, kuma sai aka sa mana dokoki, sai kuma ga wasu daga cikinmu suna wasa da dokokin amanan nan, alhali yadda ake cewa duk wanda ya ci amana sai amana ta ci shi. Tun kafin zuwan musulunci, Larabawa suna alfahari da wannan amanar tun kafin musulunci. Duk wanda aka same shi da amana, yana riƙon amana, to wannan matsayi ake bashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun kafin ya zama manzon Allah yake da laƙabin na al'amin, amintacce. Wannan ɗan tsokaci zan yi kaɗan. Wasu suna sa ma 'ya'yansu al'amin, a daina sa al'amin, ka dai bashi amin kaɗai. Za ku ji bayani wajen malamai insha Allah. Suna mushi laƙabi da al'amin. Wannan al'amin ɗin aminci ne wanda ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amanarsa shi kaɗai ke da ita. Wani mu ko dole yana yi, wata rana kuma ya samu matsala. Da haka da an ce maka al'amin, an wuce gona da iri a wajen sunan. Yana daga cikin sunayen da ba a so a musulunci, sunan da aka wuce gona da iri wajen ambatansu. Manzon Allah ya shahara da wannan amana. A cikin maganganunsa akwai amana, a cikin ayyukansa akwai amana. Maƙiyansa ma suna bashi wannan shaida. Ya za a yi ka gane wannan amana ce, wannan ba amana ba ce? Sai ka kalli kishiya amana. Me kishiya amana? Ha'inci. Duk abin da aka yi alkawari da kai tsakaninka da Allah, in ka saba ka ci amana. Duk abin da aka shirya shi tsakaninka da ‘yan uwanka, in ka saba ka ci amana. Wannan shine ma'auni wanda mutum zai riƙe ko da bai karatu da yawa ba. An shirya abu da kai cewa kaza za a yi, in ka saba to amana ka ci. Da haka tozarta ita wannan amanar, mutum ya zama yana cin amana, alama ce ta cewa yana da raunin imani. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ba shi da amana to imanin ma bai da shi. Kaga manzon Allah ya kore imani ga wanda ba shi da amana. Da me zaka shiga aljanna baka da amana? Bai yiwa. Kuma wannan cin amanar alama ce ta munafikai, domin manzon Allah ya lissafa ta a cikin alamomi guda uku na munafikai. Alama ta farko shine in yayi magana yayi ƙarya. Ƙaryan nan har ta zama ado, kamar ya zama dole sai mutum ya yi ƙarya. Kana talaka baka da nauyin kowa, ƙaryan me za ka yi? Kana mai kuɗi, Allah ya azurta ka, ka samu arziki, ƙaryan me za ka yi? Kana da mulki, mulkin Allah ya riga ya baka, ƙaryan me za ka yi? Wace hujja mai ƙarya yake da ita da zai yi ƙarya? Shi yasa duk wanda yake da ɗabi'a ta ƙarya ya sani ya shiga gonan munafikai, kuma sanda za a yi girbi za a girbe shi a cikin munafikai. Allah ya tsare mu. Ita wannan amana tana da wurare wato daban-daban. Akwai haƙoƙa na shari'a. Yanzu sallah amana ce. Kafin ka yi sallah sai ka yi tsarki. In ka je ka yi tsarkin nan, wa ya san ka yi tsarki? Daga kai sai mahaliccinka. Amana ce Allah ya baka a karan kanka.
In baka yi tsarkinka baka zo ka yi sallah, ka ci amana. Duk abin da aka ɗora maka ka yi shi, in baka yi shi ba ka zo kai akasin haka, alhali an ɗora maka shi kuma ka karɓa, to wannan cin amana ne. Yana daga cikin amanoni da suke a tsakanin al'umma shine nauyayyaki da mutane suke ɗauka. Ka zama shugaba a unguwarku, ko ka zama shugaba a kasuwarku, ko ka zama shugaba a ƙaramar hukuma, ko ka zama shugaba a yankinku, ko ka zama shugaba a jiha ko a ƙasa. Wannan nauyayyakin da kowa ke ɗauka gwargwadon mukamin da kowa yake da shi, wallahi amana ne. Akwai babban sahabi Abu Dharri, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana ya ce wa manzon Allah, manzon Allah, a bani wani aiki ni ma in kama in hidimta ma mutane. Abu Dharri ɗan aljanna ne jama'a, ko shakka babu. Manzon Allah ya tabbata masa da wannan. A wannan halin ya ce wa manzon Allah, a bani wani aiki in kama. Sai manzon Allah ya dafa kafaɗarsa sai ya ce, Abu Dharr, kai kam sallah, azumi da sauran al'amura fa kai ƙwararre ne wannan, masha Allah. Amma shugabanci kai mai rauni ne, kai mai rauni ne. Kuma lallai wannan abin da ka ce a baka amana ce. Kuma ita wannan shugabancin ranar alƙiyama akwai ƙasƙanci da nadama ga duk wanda yake da wani nau'i na shugabanci, sai wanda ya riƙe shugabancin yadda ya dace, kuma duk abin da yake na haƙƙi ya bayar da shi, bai ci amana ba. Shine kaɗai zai zama babu ƙasƙanci tare da shi a ranar alƙiyama, shine kaɗai zai zama ba zai nadama ba. Yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi ga kowa a inda ya samu kanshi, ko ƙaramin matsayi ko babban matsayi, shine idan an baka wani abu ka riƙe ko ka ajiye. Misali dukiya ta baitul mali, shugaban ƙaramar hukuma an sa shi ne ya tsare dukiyar. Dukiya ta jiha, gwamna an sa shi ne ya tsare dukiyar. Dukiya ta ƙasa, shugaban ƙasa an sa shi ne ya tsare dukiyar. Da duk wanda su kuma suka sa shi aiki cewa tsare mun kaza, tsare mun kaza, to kowanne daga cikinsu lallai ya tabbatar bai ci haƙƙi ba, bai ci amana ba. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, duk wanda muka bashi wani aiki sai ya ɓoye daidai da allura ƙwara ɗaya, allura daidai da allura ƙwara ɗaya, in ji manzon Allah, ko abin da ya wuce allura, sai manzon Allah ya ce wannan ya zama gululi ne ya ci, kuma ranar alƙiyama sai ya zo da shi. A ce ka zo da abu ranar alƙiyama a matsayin kayi laifi, kawai a ce ma gashi ka zo laifin, je ka. A ce ma haka za a yi kawai. In kana ganin ba komi a nan wurin, a kira ka cikin mutane a ce kayi laifi amma je ka, yaya? To nan fa duk hukuncin da za a yi maka mai sauƙi ne. A lahira gaban Allah a ce zo kayi laifi, kai ka san me zai faru. Kuma abin nan da ka zo da shi sai an suranta shi a ranar alkiyama, an nuna ma duk halitta cewa ga abin da ka ɗauka. Kana ɗauka allura kana rainawa, allura ma manzon Allah ya ce sai an zo da ita. Wani ma allura 10 zai ɗauka, wani ma galma zai ɗauka, wani ma ya ɗauki motar gaba ɗaya, wani ya ɗauki gari gaba ɗaya, duk yana ganin ya ci bilis. Wallahi ba amanar da za a baka ranar alkiyama ta yi sai ka zo da ita, in dai ka ci wannan amana. Shi yasa duk wanda yake a wani matsayi an sa shi a baitul mali, kamar wanda yake a treasury an ce ya kula da dukiyan ƙasa ko dukiyar al'umma, to idan ya zama amini ba mai cin amana ba, in ya zama amini amintacce ba mai cin amana ba, manzon Allah sai ya yabe shi. Sai manzon Allah sai ya ce duk wanda aka ɗora shi aka amintar da shi akan wata dukiya, sai ya zama na abin da ake umartarsa yake ɗauka ya bayar, bai ɓoyewa, kuma sanda zai bayar yana bayarwa da daɗin rai. In an ce bawa na sadaka, bai jin haushin an ɗauki kuɗi an bawa ne. In an ce a ɗauki kuɗi a yi aiki kaza, bai jin haushin yanki kaza aka yi mawa banda yanki na. Yana yin abin da aka bashi kuma yana nan bai ci amana ba. Sai manzon Allah ya ce to shi ma za a rubuta mishi ladar sadaka yake, ba kuɗin shi ba ne, ba kuɗin shi ba ne, Amma ya tsare amana, ana cewa ɗauki kuɗin kai abu kaza, sai ya ɗauka yayi da daɗin rai. Sai manzon Allah ce za a rubuta mushi cewa shi ma yayi sadaka. To kaga haka in ya ci wannan a daga cikin dukiyar, ko an ce ya bayar ya ƙi bayarwa, kaga yana cikin wanda suka ci amana. Idan zamani ya zo ƙarshe, za a nemi masu amanar a rasa, wasu ma masu kama da masu riƙe amanar kaga an rasa. Shi yasa manzon Allah ya lissafa wannan rashin amanar daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Manzon Allah ya ce matuƙar aka tozartar da amana, to ku saurari ƙiyama. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ta yaya za a tozartar da amana? Sai ya ce idan aka riƙa ɗaukar al'amari ana sa shi ga wanda bai dace ba. Ana ɗaukar al'amari a sa shi ga wanda bai dace ba. Me ake nufi ga wanda bai dace ba? Wanda san bai dace da matsayin ba. Ba wannan ya dace ba, wannan ya dace, wannan ya dace, sai aka ɗauki ɗaya daga cikin su, kun ga shi ma ya dace. Amma wannan ya dace, wannan ya dace, amma wannan bai dace ba, sai aka ɗauko wanda bai dace ba aka sa, to shi ma wannan cin amana ne. Manzon Allah ya ce idan ana yin haka to ku jira kiyama. Kun ga mu ba mu kai ga wannan lokacin ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya kare mu daga wannan cin amanar. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ya tsare wannan addini nashi. Muna ƙara addu'a garuruwanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wa'innan fitintunu da suke faruwa, Allah ya kawo mana sauƙin su. Duk wa'inda aka ɗauke suna a hannun 'yan ta'adda, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya dawo da su ga iyalansu lafiya. Wa'inda kuma aka kashe, Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya sa sun zama 'yan aljanna. Allah ya kare sauran al'ummomi a duk inda suke. Duk wanda suke kamawa don a samu nasara na zaman lafiya ga kowa da matsayinsa, babba ko ƙarami, Allah ya taimake shi, Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukansa. Duk wanda yake da gudunmawa na samun matsala da taɓarɓarewar al'amura, babba ko ƙarami, a kowane matsayi yake ciki, Allah ya mana maganinsa, Allah ya kawo ƙarshen al'amarinsa. Duk wanda suke da amana, Allah ya tabbata mana da su a cikin al'umma. Maciya amana kuma Allah ya kauda mana su a cikin al'umma. Wa qumu ila salati yarhamukumullah.